Ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya je sallar Juma'a a yau ɗin nan, masallacin da Sunusi Lamido Sunusi ya yi sallar Juma'a a yau, ya ce shaida ne na ƙazantaccen al'amarin da ya faru a yau tsakanin Sunusi Lamido Sunusin da wani matashi ɗan shekara 40. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ban taɓa jin labari na wulaƙanci da ƙasƙanci da tozarci da ya samu wani mutum wanda na ji cewa wannan al'amarin kinkime mai bane ba, babba ne ba, irin abin da wannan matashin ɗan shekara 40 ya wa Sunusi Lamido Sunusi yau a masallacin Juma'a. Ƙwaƙwalwa ma ta kasa karɓar abin. Amma wanda ya gaya min, ya min wannan rantsuwar, ya ce kuma in tambaya duk wanda ya je masallacin da Sunusi Lamido Sunusi ya sallah, ya ce shaida ne na wannan abin da ya faru. Ya ce da lokacin sallah ya yi, Lamido ya tashi zai jagoranci sallah ta Juma'a kamar yadda ya saba yi. Wannan matashin ɗan shekara 40 ya miƙe tsaye a cikin wannan masallacin, ya zazzagi Sunusi Lamido Sunusi, ya gaggaya mai baƙaƙen maganganu, ya cicci mutuncinsa, wanda ni da bakina haka ba zan iya maimaita kalaman da aka gaya min ya gaya masa ba. Ya kuma ɗora masa da cewa babu wanda ya lalata sarauta a jihar Kano, ya ci mutuncin sarauta a jihar Kano, ya mai da sarauta makaskanci da mawuyacin halin da yau sarauta take ciki a jihar Kano, irin shi Sunusi Lamido Sunusi. Wannan matashi yana kallon sa, yana nuna shi, yana gaya masa waɗannan kalaman. Bari ku jin gaya muku inda abin takaicin yake. Sunusi Lamido Sunusi ya zama mujiya a cikin al'umma, ba mai son sa. Da mutum ne wanda al'umma suke ƙauna, babu yadda za a yi wannan matashin ya tashi yana zaginsa a bainan nasi, ya zama na cewa babu wanda ya ɗau mataki a kansa. To bari ku ji inda magiza ke sakar. Da fadawa ko dogarai da suke kare Lamido suka tashi za su ɗauke wannan matashin su yi waje da shi. Kun san abin da mutanen masallaci suka ce? Abin da jama'ar masallaci suka ce shine a rabu da wannan matashin ya ci gaba da gaya masa gaskiya. Daga cikin ƙalubalantar da wannan matashin yake wa Sunusi Lamido Sunusi, akwai rashin inganci na ya ci gaba da jan sallah yana jagorantar mutane, saboda su suna ganin Lamiɗan ma bai da tsarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalaman sun ɗaga min hankali. Maganganun sun yi munin da ni da bakina wala ba zan iya maimaita su ba. To amma tambayar a nan shine, me yasa Lamido tun farkon da aka naɗa shi a matsayin sarki, tun wancan lokacin kan a tsige shi, yake da baƙin jinin da babu wani mai sarauta da ya taɓa yin irin wannan baƙin jinin, ba wani mai sarauta da ya taɓa kafa tarihin baƙin jini da tsangwama da ƙiyayya da turjiya daga al'umma irin Sunusi Lamido Sunusi? Me yasa? Ina amfani da wannan damar ina kira ga kawun Sunusi Lamido Sunusi, wato Baba Isa Pilot, rabi mutum rabi aljan, dan girman Allah, dan girman Allah, dan girman Allah, in dai ba kun yi bara'a da shi ba, in dai ba kun cire shi daga jeri na ‘ya'ya da jikoki da aka haifa ba, dan girman Allah Baba Isa, ku yi wannan tufkar hanci. Dan Allah, ku kawo ƙarshen wannan cin zarafi da cin mutunci da ake yi da sunanku da sunan iyayenku da kakanninku. Ko babu komai, a sunan Sunusi akwai wani Sunusin, wanda wannan Sunusin mai martaba ne, mai daraja ne, shi kuma mahaifi ne gare ku, Baba Isa. Da haka idan ana kwarkwarewa wannan Sunusin na biyu shi kuma, saboda irin abun kunya da yake jazawa a masarautar, saboda irin yadda ya lalata harkar har ta kai yau wani yana iya tashi ya zage shi ya ci mutuncinsa kuma al'umma su goyi baya. To lalle ya lalata wannan harkar, ya lalata wannan gadan. Dan Allah Baba Isa, na san kun yi fushi, na san kun yi bara'a, kun ja red line tsakaninku da shi.
Saboda wataƙila baya jin magana, ga matsanancin taurin kai. Amma da Allah da Annabi, Baba Isa, dole ne ku shigo ka'in da na'in ku yi maganin wannan matsalar. Ku kira family meeting dan Allah, ku yi wa tufkar hanci. Ku kira family meeting, ku tsawatar masa, inda dama ku yi masa buloli dan Muhammadu Rasulullahi. Saboda wannan harkar ba za a bar ta ci gaba a haka ba.